To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin maulana wa habibuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi kiram. To amma ba'ad, yan uwa masu albarka, kamar yadda aka sani, yau ma ga mu mun shigo a cikin wannan feji namu mai albarka mai suna Adrakna TV, wanda yake kawo muku magunguna kala-kala masu amfani kuma masu sauƙin yi. Yauwa, alhamdulillahi, yau ma ba tare da ɓata lokaci ba gashi mun kawo muku wani sabo. In Allah ya yarda yanzu za mu ɗora. Kafin mu ɗora, muna buƙatar in wannan ne farkon shigowarka ko shigowarku, ku yi mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa gashi nan da jan rubutu a ƙasa. To alhamdulillahi, domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. To wannan abu da za mu nuna da kuke gani, wannan za mu nuna wani shayi ne wanda yake ƙarawa a garkuwar jiki lafiya, sannan kuma yana kare ta daga, ma'ana prevented daga wasu cututtuka haka. Biiznillahi ta'ala yanzu yanzun nan za mu nuna, kuma shayi ne mai lafiya wanda in har mutum yana shan shi akai akai, idan namiji ne zai samu ƙarfin mazakunta tare da nishaɗi sosai wurin saduwa da iyalinsa. Idan kuma mace ce, ita kuma za ta samu cikakkiyar ni'ima tare da magunguna a jikinta kuma da rashin bushewar gaba da dai sauransu bi'iznillahi ta'ala. Sannan kuma kowane ɗaya daga cikinsu zai samu lafiya ko kuma kariya daga wasu cututtuka da bacteria bi'iznillahi ta'ala. To mu faɗa kan wannan aikin a gadan-gadan kamar yadda muke gani. To wannan dai na farko shine za a fara nema, shine ake cewa girfa, wasu kuma suna ce mai ƙirfa, ma'ana da turanci kuma ana ce mai cinnamon. Yauwa, to shine ake nemowa. Idan aka nemo, ana nemo mai kyau. Wani za ka ga bai kai haka a haske ba, shi ma lafiya launi, ɗanɗanon su iri ɗaya ne. Amma irin wannan, irin na cikin buhu, a ƴar garara ce za ka gan shi ana wawware shi, duka baya da tsada. A duk inda aka je Islamic chemist bi'iznillahi ta'ala ana samun irin wannan, ita ce ake cewa girfa. Ana haɗa magunguna da ita sosan gaske, tana magunguna fiye da tunanin kowa. Yauwa, dan muka ce za mu fara ba da bayanin magungunanta, to sai mu kwana muna yi. To daga ƙarshe dai za dai a samo ta, aƙalla a samu kamar irin wannan ko guda biyu ko guda uku, da dai wuce dai ɗaya dai. Ana nan sai a ajiye ta gefe guda. Wannan kuma da kuke gani, to duk da ban san sunanta da Larabci ba, amma da Hausa na san sunanta, ita ce ake ce ma kalwar shayi. Kalwar shayi haka muke ce mata, wasu kuma su rinƙa ce mata ɗorawar shayi. Yauwa, to ita ma za a nemo ta, sai a nemo ta mai kyau ɗinta sosai. Don wannan har muna haɗa magunguna da ita na rashin na kamar saurin inzali ko ejaculation kenan. Muna haɗa magani da ita wannan da kuke ganinta. Muna harhaɗawa magungunan mu insha Allahu irin na ɓangaren saurin kawowa, na ɓangaren mata da na ɓangaren maza. Wannan muna aiki da ita kuma tana taimakawa 100% kamar yadda kuka gani ko kuke gani. To saboda haka idan aka nemo ta, yauwa, sai a ajiye ta gefe, sannan sai a nemo wannan abun. Shi wannan abun da kuke ganin shi ba 'ya'yan bedi ba ne ba, sannan kuma ba wani abu ne da kuke tunani ba. A wannan abun da kuke gani sunan shi hel, hel sunan shi. Da Larabci na san shi, ban san shi da Turanci ba. Wanda kuma ya san shi da Turanci ya taimaka ya ajiye mini a comment section, ya ajiye min sunan shi da yardar Allah. Yauwa, sunan shi hel. Yauwa, haka na san shi a karance. Yauwa, to shi ma za a nemo shi ne. Hel yana magunguna sosai, yana ba da kariya wajen ciwon anta, zuciya da dai sauransu, kuma ga ƙamshi. Ana sanya shi a cikin kowane irin abinci, cikin miya, cikin shinkafa, cikin ruwan tuwo, cikin ruwa, cikin komai ma, cikin shayi, duka gabaki ɗaya ana sa shi. Shi yasa shi ma muka nemo shi domin ya taka gudunmawa ko kuma ya ba mu gudunmawarsa a wannan ɓangare da muke na shayinmu mai kyau na ƙara lafiyar jikin ɗan adam. To ana nan gurin kuma sai mu nemo citta da muke gani, busasshiyar citta ake nema a wannan ɓangaren, domin ku gari ne muke so mu ga mun haɗa na waɗannan abubuwa. Idan muka nemi cittar mu, sai mu nemi mai kyau irin wannan mai fari, ba irin wadda ta riga ta yi hunhuna ba. Kun san akwai wata wadda za ku ganta ta riga ta yi duhu, an bar ta ta bushe a guri guda. Yauwa, ko kuma ba irin dunƙulalliya ba, irin wannan wadda aka yanyanka aka buɗe ta, irin ta muke nema, fara mai kyau sosai. Yauwa, domin kuwa ba za mu yi aiki da waccan ba, ita waccan mai duhu ba ta da wani amfani sosai, ba ta da wani balu sosai. Saboda wannan duhun nata duk ya fi ƙarfi, ɗanɗanon duk ya riga da ya wuce ya fita. To ana nan gurin ba za mu bar na'ana'a ba, ita ma kamar yadda aka sani mint tana magunguna kala kala. Saboda haka a ɓangaren magungunan mu na zazzaɓi ma muna haɗawa da na'ana'a a Akwai ɓangaren magunguna da yawa na mata da muke sawa na'ana'a, har wa yau haka na mazan shi ma. To saboda haka shi ya sa muka ce to bari mu zo mu ɗauko na'ana'a a cikin wannan haɗi namu, babban haɗi namu da za mu yi mu kawo ta. To bayan na'ana'a kuma shi kenan, bayan mun ajiye ta gefe guda sai muka nemo, yau sai muka kawo masoro. Masoro ɗin ma kuma baƙi, baƙin masoro ne muka kawo. Nan gaba za mu kawo muku farin masoro ga wanda bai san shi ba, insha Allahu za ku san shi a nan gaba. Sai muka kawo baƙin masoro. Abin da ya sa muka kawo wannan kuma baƙin masoro muka kawo babba, za ku ga akwai mai ƙyalli. To ba mai ƙyallin ba, wannan ya fi ƙamshi kuma ya fi ba da wasu magunguna. Kuma ko a ɓangaren magungunan mu da muke yi na ruwa na maza muna sako shi. Daga nan gurin kuma sai muka ajiye shi muka kawo wannan star ɗin kenan wanda ake ce mai yansin ne amma star. Yana da ƙanshi sosan gaske yansin. Yana da kariya wajen jijiyoyin gaba. Yauwa, yana ba da kariya kuma yana ƙara musu lafiya. Irin wannan ba irin wancan ba. Yauwa. To saboda haka shi ya sa shi ma muka ɗauko shi muka ce bari mu zo mu haɗa shi guri guda domin ya ba mu gudummawa kuma ya taimaka mana wajen ba da shi ma maganinsa a cikin wannan haɗe-haɗe da muke ta faman yi. To bayan mun kawo, mun riga da mun kawo yansin irin wannan mista, to shi ma sai mu ajiye shi gefe guda sai mu kawo kuma furen zuma. Yauwa, mutane da yawa sun san amfanin wannan furen zuma. Yauwa, na farko dai ga ƙamshi, na biyu kuma ga magani. Yauwa, a hankali a hankali bi iznillahi ta'ala za mu riƙa ɗaukan ɗaya bayan ɗaya muna yin bayanan komi komi daga cikinsu abubuwan da yake ƙunsa na magani da yarda Allah. To saboda haka sai muka kawo furen zuma a wannan fage. To bayan mun riga mun kawo furen zuma shi ma sai muka ajiye shi gefe guda. To a nan ne sai muka kawo kuma huzbara ko kuma kuzbara kenan. Ita ce da muka kawo ta kamar yadda aka sani kuzbara tana magunguna da dama. Kuma in kun je siyan kayan shayi mafi yawanci za ku ga inda irin wannan shayi na a'ashab ne wat tawabil za ku ga ana haɗa muku da ita a ciki. Shi ya sa ita ma sai muka kawo ta a ciki. Kuzbara tana da amfani, ita ma za mu zo a bayaninta. Tana maganin hawan jini, muna haɗa maganin hawan jini da ita, muna haɗa maganin ciwon siga da ita. Tana ba da kariya ga bugawar zuciya. Yauwa, tana daidaita bugawar zuciya da bugawar jini zuwa ƙwaƙwalwa dai da dai sauransu. In Allah ya yarda kowanne ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauka kamar yadda muka yi alƙawari. In Allah ya yarda mu riƙa bayani a bayanin muhimmancinsu ko kuma fa'idojin da suke tattare da kowane haki ko kuma kowace ƙwaya da muka saka. Daga nan gurin kuma sai muka kawo wannan abin wanda mafi yawanci Hausawa suna amfani da shi, shine ake ce mai kulla. Kulla ce wannan kamar yadda kuke gani, ita ce muka kawo ta ita ma a ciki. Muka ce ba za mu bar ta ba a cikin gargajiya, ita ma mu sako da ita a cikin Islamic chemist. Yauwa, ko kuma a cikin magunguna na Islamic, ma'ana a ashab. To bayan mun kawo kulla sai muka ajiye ta gefe guda sai muka kawo wannan 'ya'yan da kuke gani shine muke ce mai shamar. Shamar kenan shine wannan ake cewa shamar, ga wanda bai san shi ba to ga shi. Wannan shine ake cewa shamar. Shamar yana magunguna sosai ta hanyar wanke kitse da yake taruwa, ta hanyar daidaita huci ma'ana lumfashi, ta hanyar wanke hunhu, duka yana waɗannan magunguna. Ta hanyar wanke tumbi ga wanda yake da jiki, shamar yana ɗaukewa, yana fitar da kitse, yauwa, da dai sauransu. Ta hanyar kitse da yake baibaye zuciya duka shamar yana goge su yana gyarawa. Shi ya sa muka ce to shi ma bari mu ɗauko shi domin ya taka rawar gani. To sannan kuma ga uban magunguna wanda dama mafi yawanci a irin waɗannan abubuwan dole ka ji sai an sanyo shi, ma'ana karamfani ko kuma kanumfari. Na san dai an fahimta kuma an gane abin da nake nufi. Yauwa, sai ga karamfani shi ma muka kawo shi. Bayan mun riga da mun kawo karamfani shi ma sai muka ajiye shi gefe guda. Yauwa, sai kuma muka kawo goruba. Muka dawo cikin gida wajen gargajiya, wannan da kuke gani goruba ce. Ita ma ba mu ce ba mu bar ta ba domin tana taka rawar gani a ciki. Ba mu sani ba nan gaba ko mun kawo a ciyawar shayi Lipton ko kuma makamancin irin haka. To yanzu dai ga dai goruba mun kawo. Ita ma muka duba mai kyau wadda bata yi baƙi ba, wadda bata da datti, tankaɗaɗɗiya mai kyau wadda asalin buga ta ne aka yi, ba wai ɓarɓashinta gari ne ya taru ba na goruba waccan. A'a, sassaƙar ta aka yi, ma'ana gurgurar ta aka yi aka tara ta kamar haka. To saboda haka bayan mun kawo goruba juya baya sai muka ɗauko wannan tsabar da kuke ganinta, ita ce farin masoro. Wani na san bai taɓa ganin farin masoro ba, to ga farin masoro.
Wannan shine ake cewa farin masoro. Ƙamshin shi mai daɗi ne, ya fi na wancan baƙin masoron, ko kuma in ce shi ma yana da ƙamshin shi na daban wanda ba iri ɗaya ba ne da na wancan masoron da muka gaya muku, baƙin masoro. To da muka kawo farin masoron mu, shikenan, shi ma sai muka ajiye shi gefe guda. Sai muka kawo muku 'ya'yan raihan. Wannan da kuke gani 'ya'yan raihan ne muka kawo muku, ba ganyen ba, kun ga ganyen can, amma 'ya'yan ne. Wannan 'ya'yan ya fi yawa domin muna buƙatar shi ma ya taka rawar gani. 'Ya'yan raihan muna haɗa magunguna da shi sosai, ɓangaren maganin sanyi na maza da na mata, ɓangaren cuta wadda take jikin mahaifa, ɓangaren maganin zazzaɓi malaria, ɓangaren duka ƙarfin maza, duka muna saka raihan. Shi yasa shi ma muka ce bari mu sako shi ya zo ya ba mu kalar gudunmawarsa shi ma ta magunguna da yake yi. To saboda haka shi yasa muka kawo 'ya'yan raihan, ba mu kawo ganyen ba a nan gurin, saboda 'ya'yan suna da ƙarfi sosan gaske, suna da ƙarfi. Yau to bayan wannan ne kuma shikenan sai muka ga ba za mu bar kimba ba. Ba za mu bar kimba ba, bari mu janyo ta ita ma, muka ce mu kawo kimba. Sai muka kawo kimba. An sani sarai dai kimba tana magani, ko ita kaɗai aka riƙa jiƙa ana sha, to tana miƙar da gaban ɗa namiji da dai sauran abubuwa, kuma tana ƙara wa mata ni'ima. To na rufewa kuma shine muka ce bari mu kawo zuma. Yauwa, zuma ita ma tana taka rawar gani a cikin wannan lamarin, kamar yadda kowa ya san cewa zuma dai tana magani. To alhamdulillah, yanzu za mu tafi fage na haɗa waɗannan magunguna. Farko dai mutum in zai haɗa, sai ka ɗauko frying pan ɗinka, sai ka zuba hel ɗinka, gashi nan, gashi nan muka zuba. Bayan mun riga da mun zuba hel ɗinmu, yauwa, sai muka kawo wannan girfa muka zuba. Da muka kawo girfa muka zuba, yauwa, sai muka kawo wannan kalwa da muke cewa kalwar shayi, sai muka zuba ta. Sai muka kawo farin masoro sai muka zuba, yauwa. Sannan muka kawo shamar ɗinmu sai muka zuba shi a ciki. Yauwa, sai muka kawo kuma baƙin masoronmu sai muka zuba. Ga fari can kuma gashi mun zuba baƙi a ciki. Sannan kuma sai muka kawo wannan yansun namu star, shi ma sai muka zuba shi a ciki. Bayan mun riga mun zuba wannan, sai muka kawo kuzbara sai muka zuba ta ita ma a ciki. Kuzbara. Bayan mun zuba kuzbara, shikenan sai muka kawo karamfani muka zuba a ciki. Kar dai a mance dai mana subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma da danna alamar ƙararrawa don samun ire-iren wannan akai-akai. Direct sai muka tafi kan wuta, kan garwashi, domin mu ɗan ba su wuta kaɗan, mu ɗan gasa su. In kuka lura za ku ga ba duka komi ne muka kawo muka zuba a nan gurin ba. Akwai sauran abubuwan suna can, waɗannan wanda ƙamshinsu zai ƙara fitowa ne. Su sauran muka ce za mu soya su, za mu ɗan gasa su a wuta, to za su ƙone ne, ƙamshin zai ida fita. Misali irin su na'ana'a, irin su furen zuma, yauwa, to wannan duk ba za mu saka su a cikin nan ba. Irin su raihan, to ƙamshin zai fita duka gabaki ɗaya. In kuka lura za ku ga ba mu saka su ba su a nan gurin ba. Irin su goruba, to da mun sa su za su canza kala, duk ɗanɗanon su zai fita. Amma su wannan za su ƙara ɗanɗano ne idan aka musu haka. Ma'ana kamar ana ƙwanƙwasa musu ƙofa ne su buɗe. Yauwa, a haka kana cikin wannan soya, ana cikin wannan gasa shi ɗin, za ka ji ƙamshi yana fita, ƙamshi yana ta ƙara ƙaruwa, ƙamshin yana ƙaruwa fiye da na da. Shi ne amfanin yin wannan motsa su ɗin a bisa wuta a gasa su. Yauwa, kuma mutum za ka iya kwatantawa ko ka yi comparing da cewa ka yi shayin wanda baka gasa ba kuma ka yi shayin wanda ka gasa, ka ji bambanci. Kuma ko dafawa aka yi, duk wani abu na jikin waɗannan abubuwan duka sai ya fi fitowa akan wanda ba a gasa ba. Ruwa zai shiga ko'ina a cikin waɗannan abubuwan direct. Domin gasa shi ɗin da ake haka, duk wasu in ka lura suna tsatsagewa. Suna ɗan tsatsagewa, suna buɗe ƙofa. To saboda haka ne kuma aka zo aka zuba ruwa, ruwan zai riƙa shiga, in ya tashi tafasa zai riƙa shiga ciki sosai. To shine dalilin da ya sa za ku ga in muka zo irin wannan fagen ana ɗan gasa su. To saboda haka kuma in kun tashi muna buƙatar ko kuma ana buƙatar ku riƙa gasa su ko yaya ne, sai kun ji ƙamshinsu ya fara tashi, shamar ɗin za ku ga yana tsanwa, za ku ga ya fara canza kala kaɗan. Kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, yauwa. To haka zai kasance an motsa su tsawon 'yan mintuna a bisa wuta. Kuma wuta ba wadda take ci galgal ba, a'a.
Wuta wadda take ci daidai wa daida. Bayan an riga da duk an musu wannan a gashi, an ga sun fara canzawa, to gabaki ɗaya sai a sauke su. Za ka iya neman blender ko kuma turmi ko kuma wani abu makamanci irin haka. To kamar yadda kuke gani dai, ni turmi gare ni, amma akwai blender, lokacin da muka yi aikin ba wuta ne. Barantana mu yi blending ɗinsu gabaki ɗaya. To sai muka zuba su gabaki ɗaya a cikin turmi kamar yadda kuke gani. Wannan shi ne kamar yadda kuke gani, gashi muna ɗibar su gabaki ɗayansu waɗannan wanda muka tabbatar da mun gasa su. Muna ɗora su ko kuma muna zuba su a cikin turmi domin mu tabbatar da cewa mun mayar da su gari. Wanda ya fara tsagewa sai mu buga shi ya zamanto ya buɗe, ya yi gari. Inda so samu ne haka zai ba da damar a ko da tafasasshen ruwan zafi ne aka ɗauka aka zuba, to lafiya lau za a iya shan shi. Muka lura a wannan gurin kuma shi kenan sai muka kawo furen zuma gashi. Mun kawo furen zuma, za mu kawo a na'ana'an mu ita ma mu zuba, muka kawo cittan mu ita ma gashi muka zuba. Bayan mun zuba cittan mu kuma sai mu waiwaya mu ɗauko sauran abubuwan, kaga kamar na'ana'a ga ta mun zuba, yawwa. Bayan mun riga mun zuba na'ana'a, sannan kuma za mu kawo a sauran a hankali su ma sai mu zuba su. Ga wannan ƙulla ita ma mun zuba ta domin tana da tauri, in kuka lura yana da kyau a ce ta farfashe domin mu samu garin jikinta ya haɗe ko'ina a cikin shayin. To shi ne muka ce bari mu daka nan ya kasance kowanne ya likira ya yi laushi, da a ce a blender ne ma sai ya fi haka. Kar dai a mance da yi mana subscribe da danna alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. A kullum ta Allah muna godiya, sannan muna muku fatan alkhairi da kuke saurarawa ko kuma kuke tsayawa kuna kallon irin ayyukan da muke yi. Ala ayyi hal muna neman gudunmuwarku ta ba da comment ko kuma shawara duka gabaki ɗaya a nan cikin comment section. To kun ga yadda ake yi, to saboda mi ba wutan NEPA ne shi ya sa na ce to tun daga turmi da mun riga mun saba da muna daka 'yan magunguna a turmi tun da ba shi da yawa, na ce to bari in daka shi. Amma da da wutan NEPA to da za a iya a markaɗa su ko kuma a yi blending ɗinsu, in kuma da yawa ne za a iya ɗaukan su a kai su har inji ma a niƙa su su yi laushi duka gabaki ɗaya. To amma ko a haka muka bar shi in kuka lura ya yi, amma sai muka ce bari mu ɗauko wannan 'ya'yan raihan ɗin su ma mu zuba su ya kasance an ɗan bubbuga su. To wannan da kuke gani 'ya'yan raihan ne. Daga baya kuma za mu ɗauko kimba shi ma mu ƙara zuba. In kuka lura ai za ku ga ba mu zuba shi ba. Yauwa to ga shi nan ma shi ma kuma kimba za mu zuba shi a ciki mu ɗan buga shi. Da yake shi ba shi da wahala. In sha Allahu za ku ga garin ya yi kyau, ba ku ji ƙamshi ba mai daɗi da yake tashi a gurin. Ƙamshi inda nake yin aikin ƙamshin ya cika. To ga shi nan bayan na riga da na gama komai na daka. Wannan shi ne iya abin da muka yi kenan. To bayan mun riga mun gama daka, to a nan ne za mu kawo goruban mu sai kuma mu haɗe su tare. Ita ba ta buƙatar a ce sai an daka ta. Ko da blending ɗinsu aka yi, to ita ba ta buƙatar a ce dole dole sai an yi blending ɗinta. Bai zama wajibi ba. Sai dai in kana son abubuwan su haɗe duka, ita ma za ka iya zuba ta sai ka yi blending ɗinsu tare. To kun ga yadda yake. Yanzu mun riga mun gama a haɗa wannan a kayan shayi. Na san wani zai tambaya ya ce me yasa ba a sako ciyawar shayi ba? To ga mai ulcer wannan zai iya shan ta. Amma inda ciyawar shayi in mutum mai ulcer ya sha za ta iya motsa mai wannan ulcer tashi. Shi ne dalili. Kun ga yadda muka yi packaging ɗinsu muka zuzzuba su a cikin kwantenoni. Kun gani mutum a hankali kwance in ya gama zai iya zuba haka ya riƙa ɗiba a hankali a hankali kana amfani da kayanka. To kamar haka mu ma muke yin amfani da ita ko da yaushe bi iznillahi ta'ala. In wannan ya ƙare sai ka dasa wannan. To haka ake musu. Kun ga an haɗe musu duka gabaki ɗaya sun zama abu ɗaya duk waɗannan abubuwan da muka zuzzuba. Duka gashi sun haɗe guri guda. Kuma za mu nuna yanzu yanzun nan za mu nuna yadda ake yin amfani da su. Yadda ake yin amfani da su shine idan mutum ya tashi zai iya ɗaukan cokali guda ko kuma cokali na take away guda biyu sai ya zuba a cikin tukunya wadda take ta dafa shayi. Kuma inda a ce ya yi gari fiye da haka ne ma, a cikin ruwan zafi kaɗai za ka zuba. Kun gani, take away biyu ne, cokalin take away biyu ne muka ɗauka, kuma sai mu zuba ruwa ɗan madaidaici wanda za mu iya sha sau biyu ko sau uku. Kuma ya isa enough, wannan ya isa, za ka ji ƙamshin komai a cikinsa. To kafin ka ce me, za mu iya ɗaukar shi mu ɗora shi bisa wuta. To bayan mun ɗora shi bisa wuta, mun bar shi ma har ya huce, mun dafa shi, sai muka bar shi ya kwanta. Shi ne muka ce bari mu zuba ku ga yadda ake shansa. To ga shi nan, shi ne wannan, kun gan shi nan yadda yayi kyau, masha Allah, sai ƙamshi yake tashi, ƙamshi ƙamshi. To daga nan ne kuma ka ga ba mu yi bayanin zuma ba a nan ne, to za mu ɗauko zuma sai mu zuba ku ga yadda yayi kyau. To shi ne muka ɗauko zuma ga ta, sai muka zuba ta. Kamar yadda ake gani, ga shi muna zuba zuman mu a ciki. In ka ga dama za ka iya ɗan sa siga kaɗan a ciki in ba ka shan zuma, tunda wasu ba sa son zuma. In kuma da 'yan ganyayyaki a gefe, irin ganyen na'ana'a ko kuma ɗanyen rehan, za ka iya sawa domin ƙara ƙamshi wanda ba ka taɓa jin irinsa ba. To ga shi wannan rehan ne da na'ana'a na ciro, na ce bari in sa su a ciki domin su ƙara reacting. Kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa da kawo irin waɗannan abubuwan akai-akai da kuma kawo sauran magunguna akai-akai da yardar Allah. Daga ƙarshe muna muku godiya, Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Muna godiya da tsaya da kuka yi kuka saurare mu. Allah ya ba kowa lafiya alfarma Annabi da Alƙur'ani.